Na biyu cewa walam yulad, ita su ɗaya ne suka ce Allah yana da uba. Ƙur'ani ya kore ma Allah ɗa, ya kore ma Allah uba ko? To abinda Allah ya kore ma kai ne na farko shine ɗa. Duk mushrikan farko, kafiran farko, duk sun tafi akan Allah yana da ɗa ne, amma ba wanda ya ce Allah na da uba. To amma mushrikan yau sun ce Allah na da uba. Kenan da kahircin na farko da na yanzu wahi ƙarfi? Wani kahirci ya yi sassabci, na farko ko na yanzu? Na farko ya yi sassabci, na yanzu ya yi ƙarfi. Don haka Allah shi ke sabkar da ruwa daga sama. Duk kafirin farko sun san da wannan, saboda su kafirin farko shirka su bata kai ga rububiyar Allah ba. Su sun tsaya ne ga shirka akan uluhiyya Allah, fi abba su yadda ba Allah ɗaya ne abin bauta ba. Amma ga rububiyar Allah shirkar su bata kai ga rububiyya ba, sun yadda da tauhidin rububiyya. Don haka in ka ce wai ruwa, su ce Allah. Wa halicce sama da ƙasa, su ce Allah. Wa ya halicce su ce Allah. Kuma Qur'ani ya riga ya faɗi haka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, ina ne su mushrikan yau sun ce Allah na da uba? Ƴan bid'a yau, mushrikan yau, sufayen yau, su suke cewa Allah na da uba. Wa uban Allah in yasi? Baba uban Allah in yasi, baba uban Allah in yasi. Kaji da bai albarka ko? Wai baba uban Allah. Kaga da su da Allah uban su guda, kaga su kanna Allah na kenan. Ah, sun ce baba uban Allah in yasi. Kaga baban su in yasi kuma shi a uban Allah kenan. Da su da Allah uban su guda. Daɗa ko su akannan Allah ko Allah akanin su ba mu sani ba, amma dai duk Allah duk in ya sa uban su. Kaga waɗanda kahircin su, ai kahircin su ya hurce wuri ai. Kuma wai har su wai jira na suka yi sai an ce musu kafirai dan dai su wahala da mutane. Ba ku hutar da mu, ku ce ku kafirai ne da kanku, ku huta, ku huta, mu huta, ku ce kai mu kafirai muke, shikenan sai mu ƙyale. To amma duk wanda kahirci wai jira kuka sai an ce muku kafirai. Mai cewa uban Allah in ya uban Allah, wanda ya ce ɗan Allah ya kahirta, laƙar kafara allazina qalu inna Allah.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Wanda suka ce Allah shine Isa ɗan Maryam sun kahirta. To ina za ka ce ga wanda ya ce uban Allah? Eh? Ga wanda ya ce uban Allah, me za ka ce ga kahircin shi? Saboda haka kahircin su ba ƙarami ba ne. Allah ya ce huwa allazi anzala minas sama'i ma'a, Allah shi saukar da ruwa daga sama. Istadalla awwalan ala wahdaniyatihi bi khalqis samawati wal ardi. Na farko Allah ya kawo hujja ga zamanai shi kadai makaɗaici da mi yayi dalili da halittar sama da ƙasa. Wallazi khalaqa samawati wal ard. Allah shi ya halicci sama da ƙasa. To da wannan Allah ya kawo dalili akan wahadaniyar shi cewa shi kadai yake. Li'annaha al'usulu, saboda sama da ƙasa su ne asalai, duwar watsu, itatuwa, mutane, aljannu, tsuntsaye da sauran abubuwa, dole su ne ai daga sama da ƙasa. Don haka sama da ƙasa su ne asalai. To wa ya halicce su? Kaga Allah ya halicce su. To da wannan ya kafa dalili akan wahadaniya yake shi kadai ne. Summa sannan na biyu da khalqil insani, ya kafa dalili akan wahadani ya shi da halittar mutum. Wa khalaqal insani, Allah shi ya khalaqal insani, ya halicci mutum. Halittar mutum ita ma tana nuna wahadaniyar Allah, shi kadai yake. Wasa'ir hayawan da sauran dabbobi, bi ahwalin nabati, summa bi ahwalin nabati, sannan ya biyo da halayen tsire wanda Allah ke tsirarwa, ya saukar da ruwa daga sama, ya fitar da itatuwa, ya fitar da hakukuwa, ya fitar da kowace irin nau'in ciyawa wanda kuke kiwon dabbobinku, wanda dabbobin nan naku gare su kuke ci, gare su kuke sha, gare su kuke yin tuhayi. Ya ambaci nau'o'i na tsiruruwa, ahwalan nabat.
Izahatan li shubha, don gudda wata shubha, cewa babu wata shubha cewa Allah shi kaɗai ne guda. An asharafil matsalibi, daga mahi ɗaukaka abin da ake nema. Menene asharafil matsalibi? Shine tauhidi, shi asharafil matalib wanda ake nema ga mutum. To babu wata shubha, don wanga da aka so a ɗayanta da bauta, shi ya halicci sama da ƙasa, shi ya halicci mutane, shi ya sabkar da ruwa, shi ya halicci nau'o'in tsire da duk sauran abubuwa. Ashe ko babu mamaki, babu wata shubha har a ɗauki cewa akwai wani wanda bai yi waɗanga abubuwa ba kuma cewa ya cancanci a bauta mishi. Lakum minhu sharabun, wato kuna da abin sha daga wannan ruwan. Wannan ruwan da Allah ya saukar shi kuke sha. Tashribunahu, kuna shan shi. Wa lakum silatu anzala, wannan lakum din sila ce ta anzala. Huwa allazi anzala minas sama'i ma'a lakum minhu sharabun. Wannan cewa wato kuna da abin sha daga gare shi, shi asila na anzala, ya sabkan muku ruwa daga sama wanda kuke sha daga gare shi. Ai au koko khabarun, ko kuma in an so a ce khabari ne, in an so a ce khabari ne. Huwa allazi anzala minas sama'i ma'a lakum minhu sharabun, sai a ce lakum shi'a wato khabari ga mubtada, sharabun shi'a mubtada. Kun bayyana ko? Au wato au khabaru sharab, ko ya zan khabari ga sharabu, sharabu ya zan mubtada, shi lakum minhu ya zama khabari. Kun bayyance shi ko? Kun san ƙa'ida ta mubtada ya zama ma'arifa, amma akwai musawwighatul ibtida'i bin nakira, abubuwan da ke halitta mubtada ya taho nakira. Cikin musawwigatu ɗin nan to wani akwai nan, don kun ga sharabun shi an mubtada kuma nakira ne. To ni sauƙaƙa tahowa ta nakira, gashi ai mubtada gashi nakira. Abin da ya sauƙaƙar da haka, alkhabaru jarun wa majrurun kuma taqaddama ala mubtada'in. Ga khabari jarun wa majrurun lakum, shi a khabari, sannan kuma ya gabaci mubtada din. To wannan yana cikin musawwaghatul ibtida'i bin nakira, abin da ka sauƙaƙa a zo da mubtada yana nakira. Waɗannan musawwagatu din suna nan ba guda ba, to wannan yana daga ciki. Ba don haka ba da ba a cewa sharabun ya zama nakira ya zama mubtada ko gashi nakira, amma musawwig aka samu shine wato wannan musawwig din lakum minhu sharabun, wato gashi ainihin ya gabata, gabata shi wato gabata jaro wa majarurun wanda yake shine khabari. Wannan gabata ita ta sauƙaƙa tahowa, ta sauƙaƙa ya taho na kira. An gane ko? Shine cewa to wa min tab'idiyya, ita ko min ɗin nan tab'idiyya ce, lakum minhu, wannan min tab'idiyya ce ta sake da wato lakum minhu sharabun, kuna da abin sha minhu daga cikin ruwan nan, akwai wanda kuke sha, akwai wanda ba ku sha. Da wani ruwa bai shayuwa, akwai ruwa wanda yake mai zalƙi na gishiri bai shayuwa, kuma duk ruwan guda ne, duk daga sama Allah ke saukar da shi, yadda Allah ya ga damar da shi kuma haka zai saukar da shi. Muta'alliqatun bihi, wato tab'idiyatun muta'alliqatun bihi, wato tab'idiyya ce wadda ta rato gare shi. Lakum minhu sharabun, lakum minhu sharabun, ta rato ga lakum. Wa minhu shajarun, sannan kuma daga wannan ruwan ne kuma wanda ya sauka daga sama, daga gare shi ne itatuwa suke cirowa. Min zalikal ma shajarun malahu saqun, abin da aka ce ma shajaru, abin da adda icce wanda ka tashi yayi sama, wato yana da ƙwabro, ma'ana yana da gundumbulin iccen da ka ɗauka rasu, in ya fito da ƙasa sai shi ɗauki rasu waɗanda a sama. Wannan gundumbulin shi aka ce masaƙo, to shi aka ce ma shajaru, don shajaru ya ƙunshi abubuwa guda uku, dole a same su. Za a samu wato asalu, shi a wannan tushen da aka yi cikin ƙasa. Sannan za a samu saƙo, wannan gundumbulin iccen da ke ɗauke da rasu.
Sannan za a samu aghsanu, rasu, wanda rasun nan da gare shi ne aka ganye yake ratayuwa da 'ya'ya da horani da 'ya'ya. To icce bai zama icce sai tare da waɗanga abubuwa guda uku. To yana da ainihin shine mala ya ce shajarun malahu saqun min nabatil ardi, abin da adda ƙwabro daga cikin tsirrukan ƙasa, wanda bai da ƙwabro ba a ce mai shajaru, kamar ainihin balasaya, kamar guna, kamar duma, wanda yake shi bai da ƙwabron da ka tashi sama ba a ce mai shajaru. Yumbitu bi sababihi, wato wannan iccen duka, duk itace suna hita ne saboda ruwan da ya sauka daga sama. Kun ga in ba don ruwa ba da ba ku ga icce ba. Sannan wa fihi tusimun, kuma daga wannan ruwan ne kuke kiyon dabbobinku. Ma'ana wannan ruwan, daga wannan ruwan ne tsire ke hitowa, ciyawa ta hito wadda dabbobinku ka ci, wadda dabbobinku ka kiyo da gare ta. Sai Allah ce wa fihi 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 tusimuna, wato cikin shi ne kuke kiyo, kuka kiyon me? Kuka kiyon ainihin dabbobinku. Tar'auna mawashikum, kuna kiyon dabbobinku bin ra'ayi, wato da kiyo. Man min asama almashiya, wato daga asama almashiya ne, asama yayi kiyo, fasamat sai ta yi kiyo, asama almashiyata fasamat, sai ta karɓi kiyo ta yi. Wato kun ga kenan asama yayi kiyo, kaga shi muta'addi ne, asama almashiya. Samat ta yi kiyo da kanta, kaga shi kuma lazumi ne wanda bai da hamza. Akwai asama, akwai sama, akwai asama, akwai sama. Asama ya yi kiyo da kai ne, asama ya yi kiyon shi, wani mai kiyo ya yi kiyon shi, asama almashiyata, kaga sai zan muta'addi. Fasamat sai ta yi kiyo ita, hiya ita ta yi kiyo da kanta. Ra'aha ya wato ra'aha, wato ma'ana ya kyayace ta. In an ka ce asamal mashiyata, ma'ana shi ra'aha, ya yi kiyon ta. Malam ya ce asluhu min sauma, min sauma, shi asalin sama daga sauma. Menene sauma? Wahiyar alamatu, ya ce alama. Li'annaha tusiru fil ardi bir ra'yi bi alamatin. Wato abin da yasa wato ita waɗannan dabbobin da ke kiyo, tusiru fil ardi, tana alama cikin ƙasa, bin ra'ayi da kiyo. Inda dabbobi sun ka shiga sun kai kiyo yana da bambanci da inda ba su shiga ba. Za a ga alama ta sawunsu, za a ga alamar kashinsu, za a ga alamar tsiren da sun kai hizga da bakunansu, za su dai bar wata alama ga wannan ƙasar da sun kai kiyo. Bi alamatin, da alamomi. Wa mina shajari, mala ya ce to itatuwa su kuma kashi-kashi suke. Akwai ma yabqa shita'an wa rabi'an. Cikin itatuwa akwai wanda ke wanzuwa, ma yabqa yana wanzuwa, wato shita'an cikin ɗari, an ɗauke ruwa amma kuma yana nan. An gane ko? Ya zo bazara ta yi, rani ya yi, yana nan, har damana ta isko shi yana nan, bai mutuwa. Wa rabi'an, da cikin damana, tun daga ɗauke ruwa a yi ɗari, a yi rani, bazara, har a shigo wata damana yana nan. Wanda a haka nan shi aka ce mashajaru. Wa huwa al-izamu, shine manya manya itatuwa wanda ɗauke ruwa bai sa su mutu. Wa minhu ma yabqa asluhu fi shita'i, kuma akwai wanda asali ne yana wanzuwa a cikin ɗari can ƙasa, asalin yana can, sanyin nan da a can ƙasa bai bari ya mutu, amma kuma ba a gani ne a sama, bai da kunni, bai da ganye. Wayan butu fi rabi, inda mana ta yi ruwa ya sauka kuma sai kuma ya ciro. Kun ga yanzu ga irin yanzu sai a gaba ba a gani ne, amma da an yi ruwa to tun da su sayyun suna can da rai cikin ƙasa, to da an yi ruwa shikenan sai ya toho. Akwai waɗanda haka nan cikin itatuwa. Kun ga waɗannan kuma 'Yan ƙananan itatuwa ne, 'yan ƙanani, irin su tafasa, irin su irin gamba ko irin su tafasa, irin kaga Allah rama ba kauye ne, ya san gamba. Kun gane ko? To ire-iren su, irin su tafasa, irin su sanga-sanga, irin su ga sunan dai su 'yar anguwa. In an ɗauke ruwa, sayyun na can cikin ƙasa ba su bushe ba, in an yi ruwa sai su toho kamar zogale ko? To akwai ƴan ƙananan itatuwa kenan. Ga damana suna nan, ga ganyensu, ga itatuwan, ga gomi. Amma in aka ɗauke ruwa lokacin ɗari, to itatuwan sanyinsu na can ƙasa, sayyun na can, ba su mutu ba, da an yi ruwa kuma sai su ciro. Mala ya ce cikin itatuwa akwai waɗanda haka nan. Kun san Abdullahi bin Fodio shi ma ba ƙauye ne irin mu, ya san daji, ya san gonaki. Ba ɓaci ne mun kai ba, mun ce ba ƙauye ne irin mu ko? To in ɓaci na sai mu ɓaci kan mu. Don haka Abdullahi shi ma ba ƙauye ne irin mu, shi yasa ya kai da waɗanda maganganu, ya san daji. To shine malam yake cewa wato wa minhu ma la yabqa lahu shay'un, kuma cikin itatuwa, cikin tsiruruwa ma'ana, akwai wanda babu abin da ka saura, da an ɗauke ruwa ka bashi wata ɗaya shikenan, babu rasun, babu ganyen, kuma sayyun ƙasa ma sun bushe. Kalbaƙoli, kamar ainihin tsiruruwa, hakukuwan sama, waɗannan hakukuwan irin musamman irin waɗanga da kayan yaɗo, irin balasaya, irin harƙiya da sauransu. Wa yajibu ala sahibil mawashi ra'ayuha aw alafuha, wajibi ne ga mai dabbobi yayi kiyon, ya ja su ya kai daji su yi kiyo cikin haƙƙin Allah. Wajibi ne in kana da dabbobi, to dole ne ka kai su makiyaya su yi kiyo, saboda haƙƙin su yana a kanka. Aw alafuha, ko ba su haƙƙi, ko ya so ya kawo musu, suna ɗin ɗaure suke, ya so harawa, ya so dusa, ya so ya ba su. In ko ba haka ba, ya sake su ya tura su wurin kiwo su yi kiyo. Ba shine wata mace ta shiga wuta ba saboda wata kyanwa tsare da ta yi, ba ci ba sha, kuma bata bar ta ta ciyo ƴan ƙwaron cikin ƙasa ba, kuma ta tsare ta har ta mutu, sai ta shiga wuta saboda ita kyanwa. To in kana da dabbobi, dabbobin nan na da haƙƙi a kanka, dole ne ka kai su su yi kiyo a ciyawar Allah a daji, ko kuma ka ba su abinci, ka sau abinci ka ba su wanda za su ci, in ba za ka kai su wurin kiyo ba. Fa in ajadabatil ardu, in ƙasa ta bushe, babu ciyawar da aka kai su daji su yi kiyo, ƙasa ta bushe ƙwal, babu komai saman da. Kuma sannan ta ayyana alafaha, to ba ta abinci ya zan wajibi akan maida, dole ya sayo harawa, ya sayo dusa, ya sayo kowa, ya sayo wasu abubuwa da aka ba su su ci. Tun da ƙasa ta bushe, ba a kai su wurin kiwo daji, babu komi bisa ga ƙasa wanda za su ciyo, to dole ne ya sai musu haƙƙi ya ba su. Ta ayyana alafa aw bai'uha, ko dai ya ciyar da su, ya so abinci ya ba su, aw bai'uha, ko sai da su, ya saishe su in bai iya ciyar da su, aw zabhuha, ko kuma ya yanke su. In kana mimma yukal, in dabbobin da aka ci na kamar irin doki, amma banda irin jaki ko albadari, shi kan in dai bai sau abinci ya ba su, to ya kai su kasuwa ya saida. Amma in dabbar da aka ci ta, yana da zaɓin ɗayan abu uku: ko dai ya sau abinci ya ba su, ko kuma ya ainihin yanka su, ko kuma ya saida. In waɗanda ba a ci na, to ko dai ya ainihin sau abinci ya ba su, ko kuma ya saida. Shi sa mala ya ce wato in kanan mimma yuqal, in dabban nan ta zama wadda ake cin naman ta. Yumbitu lakum bihi zar'a, Allah shi ke tsirar da wato tsire don ku, Bihi, da wannan ruwan, bi zalikal ma'i, da wannan ruwan, da wannan ruwan, eh, to.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
To Allah yumbitu lakum bihi zar'a, Allah shi ke tsiran muku da tsire da wannan ruwan da ya saukar muku daga sama. Qara'a Abubakar bin nuni, Abubakar ya karanta da nunu, yumbitu lakum bihi zar'a, yumbitu lakum, sai ce numbitu lakum bil iltifati, muna tsiran muku da tsire da wannan ruwan, maimakon yumbitu lakum. Ala ta'azimi, akan girmamawa da nunu. Wannan nunu kun san tana nuna almutakallimu wa ma'ahu gairuhu aw mu'azzimun nafsahu, mai magana ke tare da wani shi ko mai nuhin girmama kanshi. To wannan nunu ta ta'azimu ce. Allah shi kadai ne, amma saboda girmamawa yana amfani da damiri na jam'i. Kun san ko manya suna amfani da damirin jam'i, ce mu mun ka ce ayi kaza, eh, mu mun ka ce, ko mu mun kai kaza. To Allah shi ya dacewa da wannan damiri na jam'i don girmamawa. Wazaituna, wato iltifatan min al-gaiba, don waiwayawa daga fakuwa. Kun ga a can ai da ake magana, Allah shi yayi kaza, Allah shi yayi kaza, Allah shi yayi kaza, yunbitu lakum bihi zar'a, Allah shi ke hitar da wato tsire da wannan ruwan. To sai maimakon a ce haka, sai aka ce numbitu lakum bihi zar'a, sai aka yi waiwayowa daga ainihin gaiba, daga fakuwa an ka waiwayo. Yanzu Allah ya zan shi ke magana kenan da kai ne, numbitu lakum bihi zar'a, mu muke fitar da tsire da wannan ruwan gare ku, muna hitar muku da shi. Wazaituna, muna fitar muku da zaitun. Zaitun ita ce itanya mai albarka wadda komi na zaituna amfani aka yi da shi, da sayyun shi, da ɓawon shi, da iccen shi, da ganyen shi, duk amfani gare shi. Shajaratun mubaraka. A wannan khila kuma da dabinnai, Allah shi ke fitar da dabinnai gare ku da wannan ruwan dabinai. Wal a'naba, da kuma inabi, inab kuma duk Allah ke hitar muku duk dai da ruwan guda. Kai, wa min kulli samarati, da duk ƴaƴan itace, duk wasu itace waɗanda kuke amfani da ƴaƴansu, to duk daga wanga ruwan ne da yake ma da shi guda ce, duk daga sama ke saukowa, duk Allah ke saukar da shi. Babu sadda aka cewa wanga ruwa wai Tijjani yayi shi, ko wanga ruwan, kai, ruwan ga yayi yawa, shehuna. In dai ba mushrikin da shirka ta mai ba ce shehuna ko gausi. Amma duk Allah shi ke waɗanga abubuwa. Ai ma'ana ba'ada kulliha da ya ce wa min kulli samarati, ai wa min ba'di kulli samarati, daga sashen dukan yayin itatuwa, kowane itatuwa to sashe daga ciki. La'anna ma fil imkani, saboda cikin abin da ka yi wa lam yaqa kulluhu, bai abku duka ba gaba ɗaya ba, sai dai wani abu daga ciki, bil fi'li, a aikace ba. Saboda in Allah yana iya yin abu, amma kuma yakan yi wani abu daga cikin abin, ba yi duka ba, ko ba don ya buwa ya Allah ba, amma cikin gadan dama ta yi abin na yi wa ya yi shi duka, kuma sai ya yi sashen. La fi duniya wala fil janna, wato lam yaqa kulluhu, ai duka bai auku duka ba, bil fi'li, a aikace ba, la fi duniya, ba nan duniya ba, wala fil jannati, haka nan ba aljanna ba. Sai dai Allah yayi wani abu daga cikin abubuwan kuma ya bar saura, amma ba don bai yiwa ga Allah ba. Wa taqdimu ma yusamu, to nan a cikin aya akwai gabatar da abin da ake kiyo fihi ciki. Da Allah ya ce yana sauka, anzala, huwa allazi anzala minas sama'i ma'a, lakum minhu sharabun wa minhu shajarun, sai ce tusimuna. Akwai itatuwa da kuke kiyon dabbobinku da su wanda ke tsirowa daga wannan ruwan. Sai Allah ya gabatar da abin da ake kiyo da shi.
Alama yukalu, bisa ga abin da aka ci. Kun ga bayan ya ce wa minhu shajarun fihi tusimuna, sannan ya ce yunbitu lakum bihi zar'a waz-zaytuna wan-nakhila wal a'naba wa min kulli samarati. Kaga wanga wanda kuke ci na, amma sai Allah ya gabatar da wanda dabbobin ku ka ci. To wani me a hikiman yin haka nan? Wato likaunihi, Malam Abdullahi ya ce saboda kasancewa shi a hamma inda al'arabi, a wajen Larabawa abin kiwo ya yi muhimmanci bisa ga abincin mutane, ya yi muhimmanci bisa ga ainihin abin da mutane suke ci na geronsu da dawarsu da shinkafarsu da alkamarsu da dabinansu da zabib ɗinsu da sauran 'ya'yan itacen da suka ci, wanda dabbobin nan ka ci ya yi muhimmanci ga Laraba bisa gare shi. Shi sa Allah ya gabatar da shi. Wa minhu shajarun fihi tusimuna, sannan ya ambaci yunbitu lakum bihi zar'a والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. To me yasa malam ya ce ya yi muhimmanci wajen Larabawa al-mukhatabina, waɗanda Allah ke magana da su lokacin da Qur'ani ke saukowa? Li'anna julla aishihim, don mahi yawan abincinsu da suke rayuwa da shi, albanun, nono ne. Don sun yi duk mahi yawan abincinsu kana ganin nono, madara ita ce ake tatsowa a sha, ita ce ake tatsowa a yi ciku da ita, ciku ita ce ake dafawa kuma a ɗora ɗibarta kuma ana miya. Wuraren da suke dafa ta, mun ga inda ake dafa ta ana ainihin miya da ita. Kun ga akwai abubuwa da yawa waɗanda ake yi da madara. Mahi yawan abincin su dai daga nono ne, madara. Ita ko madara ina ake samun ta? Daga dabbobi. Dabbobin ina za su samu madara? In sun ci sun koyi sun yi kiyo. Saboda haka sai Allah ya gabatar da abincin dabbobi, albanul an'ami, nonon dabbobi. Wa malbasuhum, sannan kuma tuhayinsu daga gare shi ne. Wal an'ama khalaqaha lakum
والأنعام خلقها.
Lakum fiha
لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Kaga da Allah ya ce ya halitta muku dabbobin ni'ima, ya talata muku dabbobin ni'ima, lakum fiha dif'un, kuna da tufahi wanda kuka yi daga waɗannan dabbobin, ma'ana gashin su, sufi da sauran wabar da sauran gashin waɗannan dabbobin, da shine kuke yin tufahi kuna sawa, wanda ke kare ku ya ture muku sanyi. Sai a yi tufahi mai kabri wanda in an ka sa riga, sanyi in ya biyo sai dai ya kauce ma daga nesa, bai koyin kusa gare ka. Akwai tuhon da in ka sa sai dai ka ji jikinka na zufa cikin ɗari saboda maganin sanyin shi. Kuma duk daga dabbobin ne, sufi ne, gashin dabbobin ne ake yin tuhahin da shi. Kaga tuhahin su daga dabbobin ne. Wa malbasuhum aswafuha wa awbaruha wa ash'aruha, kuma tuhahin da suka sanyawa sufin dabbobin ne, kuma da gashin dabbobin mai kwara-kwara, wa ash'aruha, da gasussukan su. Akwai gashi wanda an sufi irin na raguna, wannan mai kamar auduga. Akwai wabaru wanda shi kuma irin gashin raƙuma. Akwai ash'aru, irin gashin shanu wanda yake mai kwara-kwara ɗaya-ɗaya. To tufahin da suka sanyawa da gare shi ne. Ashe kun ga menene mahi muhimmanci in ruwa sun ka sauka? Wato hakkin da ka hitowa dabbobin su ci, wanda da gare su ne ake samun nonon da mahi yawan rayuwarsu daga nonon ne, kuma da gare su ne ake samun gashin nan wanda ake sakawa a yi tufahi. Wa min zalika taqdimu zar'i, kuma daga cikin wannan akwai gabatar da shirka, wa tasrihu bil ajnasi athalatha, da bayyanar da jinsosin nan guda uku, jinsosi guda uku, an gane ko? Yumbitu lakum bihi zar'a, kaga wannan zar'a gaba ɗai duka, itatuwa, alkama, shinkafa da duk abubuwan da ake shukawa su hito. To.
To wazzaituna wan nakhila wal a'naba, ga waɗannan jinsosi guda uku, azzaitun da annakhil da al'anab. Sannan aka game wa min kulli samarati, duk 'ya'yan itatuwa baki ɗaya. Shi ce wattasarihu, da bayyanawa ƙarara, bil ajnasis salasa, da waɗannan jinsosi guda uku na azzaituna da annakhil da anab, wa tartibuha, kuma da tsara su haka. Me aka fara faɗi? Azzaitun, sannan annakhil, sannan al'anab, aka zo da su haka tsere jere. To fa zikiru simari, fa zakara simara tafsila, sai ya ambaci ‘'ya'yan itace wato tafsilan bisa ga rarrabewa, wa ijmalan, da haɗewa. Wato kaga ai cikin azzaituna shina da asimar, annakhil shina da asimar, al'anabi yana da asimar. Sannan aka zo aka yi ijmala, aka ce wa min kulli samarati, har waɗancan zaituna da annakhil da anab da su duka da ma waɗanda ba su ba. Shi sa malam ya ce wato wa zakara simara, ya ambaci ayan itace tafsilan rarrabe, wa ijmalan, da dudunkule gaba ɗaya, kama fa'ala fil hayawan, kama yadda Allah ya yi game da dabbobi, li yunabbiha, don Allah ya yi tambihi, bi zalika, da wannan, ala azimi qudratihi, don nuna girman ƙudurar shi. Ƙudurar Allah babba ce, tana da girma, komi Allah na da iko a kai. Wa jazila ni'matihi, da kuma faɗin ni'imar shi, kabrin ni'imar shi, ni'imar shi mai girma dai, ala ibadihi, wadda yayi ma bayin shi. Salati to inna fi zalika la'ayatan, a cikin waɗannan abubuwan da aka ambata gaba ɗaya, la'ayatan, akwai alama, alamatan dalatan alal qudura, alama wadda take nuna ƙudura Allah, wal wahdaniyya, kuma wadda take nuna wahdaniyya ta Allah. Wannan babba alama ta da ka nuna Allah shina da ikon yin komi, tunda duk wanda ya waɗanga abubuwa ba abin da bai yi. Kuma alama ta da ke nuna Allah shi kaɗai ne, don ko inda akwai wani da ba Allah ba, ai da ya yi nashi an gani, wanda Allah ya waɗanga nashi. Liqaumin yatafakkaruna, amma ga mutane da suke tunani, masu tunani, fi sun'ihi, ga aikin Allah, fayuminuna, su yi imani. Amma wanda bai da tunani, ina ruwa ne? Illa dai in ya sha hura, to gero ya so kasuwa ya hura dai, shi kenan. Yaya an kai, ina an ka samu geron ga ta kaka an kai har ya zan gero, yaya an kai har ya koma hura? A shi fa babu ruwa ne, shi dai ya so geron shi kasuwa, ko ya so ɗebo abinci gona, bai ma kawo Allah cikin al'amarin. Kamar ma Allah bai da mashiga, iyaka ya ce ƙoshi ya yi kuwa, iyaka shi kenan. Ba wai ya ce bauta ma Allah ba, ko tunawa da cewa wagga baiwa ce ta Allah, ni'ima Allah ta, bai ma tunanin wannan. Faman ta'ammala anna al-habbata, wanda ya lura da cewa ƙwara ta ƙwaya ta ƙau tana fadawa fil ardi, cikin ƙasa, wata sulu ilaiha nadawatu, sanyin ƙasa ya sadu da wannan ƙwayar. In an ka zo Allah ya yi ruwa, iruruka da a cikin ƙasa da waɗanda ake zuwa asara a shirka, to wannan irin zai shiga cikin ƙasa, sannan sanyin ƙasa zai sadu da wannan ƙwarar. Idan sanyin ƙasa ya haɗu da wannan ƙwara, wato tanfuzu fiha, sai sanyin ta shiga cikin ƙwayar, sai ƙwayar ta jiƙa. Da tana busassa, in ka tauna da haurunka za ka ji ƙarfi, amma yanzu ta yi taushi, sanyin ruwa ya jiƙa ta. Fayan shakku a alaha, sai saman ƙwayar ya cage. Kun san ƙwaya tana da sama, tana da ƙasa. Inda kuke ganin hancin nan, komi kuna ganin alama hanci gare shi, in gero ne, in wake ne, in gyaɗa ce, in masara ce, kuna ganin inda alama hancin nan yake. To nan saman nan sai ya tsage, wa ya kharuju minha saqu shajari, nan ne ƙwabron icce yake hitowa daga wannan sama ɗin inda hancin nan yake. Nan ne iccen ko kuma wannan tsiron yake yi wa cire, in gero ne, in dawa ce, in alkama ce, in masara ta, nan wannan tsiron da ka yin kara, ko wannan tsiron da ka zama icce, To daga wannan hancin da asama yake cirowa, bayan ruwan sanyin ƙasa ya jiƙa shi. Wayan shaqqu asfaluha, saman tako sai can ƙasa sai ya cage. Bayan sama ya cage, hanci ya hitar da cire, can kuma ƙasa shi ko sai ya hude. Fa ya kharuju minhu uruquha, wato sayyunta, sayyun wannan iccen ko sayyun wannan ciren sai ya hito daga can ƙasa, shi ko yana hitowa sai ya yi ƙasa ya ta shiga cikin ƙasa. Summa yanmu, sannan daɗa ya yi ta girma. Wannan ciron da ya hito ya yi sama ya yi ta girma, wancan ciron da ya yi ƙasa na sayu shi ko ya ta shiga cikin ƙasa yana sanyin ƙasa. Wa ya kharuju minhu al-awraqu, daga nan sai ganyayyai sai su yi ta cirowa, sai ganyaye su yi ta cirowa, su yi ta cirowa. Wal azhara, da furanni, in iccen mai yin hure ne, iccen ya girma da ganyaye ne, shikenan har akai wurin da zai yi hurai. Wasu mar hadda iyayen itace, nan daga sai tsirar iyayen itace su ɗora cirowa, na dabino ko na alkama ko na abin nan na inabi da sauransu. Wal hububu, da ƙwayoyi irin gero ne ko alkama. To bayan wannan karen da yayi da ganyen da aka tare da karen, to yana nan yana tafiya har ya kai wurin da zai yi kari, ya zai yi zangarniya, ko kuma ya foge na alkama, ko kuma ya foge na dawa, ko kuma ya yi goyo na masara, sai ya hitar da waɗannan ƙwayoyin. Mushtamilan ala ajsami mukhtalifa, wanda ya tattaru akan jikunkuna daban-daban. Za ka ga kowane jikin shi daban. Yanzu in ka dubi jikin masara sai ga ba irin jikin dawa ba. In ka dubi jikin gero sai ga ba irin jikin dawa ba. Haka in ka dubi jikin shinkafa, haka in ka dubi jikin alkama, haka in ka dubi jiki na 'ya'yan itatuwa, 'ya'yan mangoro ba irin na lemu ba, 'ya'yan ayaba ba irin na gwaiba ba. Haka za ka ga mukhtalifatul ashkali, masu kamanni daban-daban. Wani 'ya'ya ne sai shi dunkule kamar ƙwallo, wani kuma sai shi tsawo-tsawo, wani haka dai za ka gane shi. Kowane yana da shakalu nashi da ba irin na wani ba. Wata ba kuma da ɗabi'unsu daban-daban, daɗaiɗansu ma daban-daban, test ɗinsu daban. In ka ci aiba, zaƙin da aggare ta ba irin zaƙin gwaiba ba ne. In ka ci gwaiba, zaƙinta ba irin na lemu ba ne. Wani zaƙin shi zaƙi ne tataccen zaƙi, wani zaƙin shi bai daɗi sai in yana tare da ɗan ɗaci-ɗaci, wani zaƙin sai yana tare da tsami-tsami. Haka dai kake jin test ɗinsu daban-daban, kowane daɗin shi daban-daban. Ma'attihadil mawadi, kuma madad gudata, ruwan dai duk shine wancan da ya sauko daga sama, duk gudan ne, amma kuma yayi waɗanga ciruruka daban-daban, masu ‘ya'ya daban-daban, masu ƙwayoyi daban-daban, masu daɗi daban-daban, da kaloli daban-daban, duk da ruwa guda. Tsakanin ma'in wahid, da ruwa guda aka shayar da shi. To wanda ya lura da wannan, mai hankalin da ka lura da wannan, alima anna zalika laysa illa bi fi'li fa'ilin mukhtari. Zai gane wanda yayi haka, to wannan bai kasance, wanga aiki kam bai kasance ba sai da aikin mai aikin da ka yin wada ya ga dama. Ka san wanga aikin mai aiki ya ga dama na, ba aikin wanda aka tursasawa ba ne, ba aikin wanda ka yi ne bai san ko ya yi ba, aiki na wanda ka yi ya san abin da ya kai da ganin dama ta ya kai, shine Allah. Shi dai ka waɗanga abubuwa su zama haka. Kuma in ba Allah ba babu mai yi. Kun san wata rana wasu dabirtattu takwallai suka zo suna jayayya da Abu Hanifa. Jayayyar da suka yi da shi, su ba su yarda da akwai Allah ba. Ya jawo hankalinsu, ya jawo hankalinsu gane Allah akwai Allah, ba su gano ba. Su waɗanda abubuwa duka haka nan ɗaya su dufan ne sun kasance, ba wanda ya yi su. Abu Hanifa aka dace ce to lokaci ga za a dawo. Aka dawo su ce mallam to magana ka. Ya ce kai ni wani abu nake ta yana tunani. Malami ne ya ce tunanin da nake wata jirgin ruwa ta, wadda wannan jirgin ruwan ita ka zuwa ta tuka kanta ba matuki, ta je ga tashar jirgi, ta tsaya ga tasha, Ta kwaso mutane, ta yo lodi da kanta, ta lodo kaya da kanta, babu masu lodi. Ta zo ga tashar jirgi kuma ta sarke mutanen nan da kayansu, ita ka tuƙu kanta, kuma ta koma kwasan wasu, kuma ta koma, ba ta da matuki. Ya ce to wannan abu ni shi nika ban ba shi nika tunani, mamaki ne ga ce a to ballan babu hankali gare ka. Yesu wannan abu ka yi wa jirgi ta tuka kanta, kuma ta yi kanta lodi, kuma ta zo ta sarke lodi da kanta. Ya ce to in wanga abu bai yiwa, yanzu wagga sama da kuke gani ka kasancewa ba wanda ya yi ta, ƙasar ga ta zan babu wanda ya yi ta. In dai hawan ga ɗan aiki kuna ganin ba shi yiwa ba tare da jirgi ya tafi ba matuƙi, ya yi lodi ba mai lodi, ya sarke babu mai sarkewa, ba wanda ke sarkali, ya sarke da kai ne ya koma, kuna ganin bai yiwa, to yaya wagga sama take samuwa ba tare da wanda ya yi ta ba? To nan suka tabbatar da cewa Abu Hanifa ya hujjace su. Kun san Abu Hanifa mutum ne mai ƙwaƙwalwa, yana da ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa a gare shi. Shi yasa in an ka zo muƙabala ba a iyawa da Abu Hanifa. Muqaddisun, wato illa bi fi'il fa'ilin mukhtarin muqaddasin. Wanga abu bai yiwa sai tare da aikin mai aikin da ka yi bisa ga ganin dama, kuma muqaddasin, abin tsarkakewa, an munazi'atil ardadi wal andadi, abin tsarkakewa daga jayayya ta ardadi, kiyoshi, wal andadi, da ainihin tamka waɗanda an niddi nashi matsayi irin nashi. Bai yiwa, bai da jayayya ta wasu kiyoshi da a kiyoshin shi, sannan bai da jayayya ta wasu waɗanda ka ganin tamka shi ce babu. Wala Allah fasalul aya bihi lidhalika. Kila abin da yasa an Malam Abdullahi ya ce kila abin da yasa an kai tafsirin ayar ga an ka kashe ta da cewa wato liqaumin yatafakkaruna, kila dan shi ne an ka kashe ta da yatafakkaruna, dan masu tunani ɗaya su za su gano haka. Shi yasa Malam ya ce an ka cika ayar da cewa liqaumin yatafakkaru, ga mutane da suke tunani. Akwai lokaci ko mu tsaya? To kun ga yau dai insha Allah yana ganin shine, amma dai gobe ne za a rufe karatu, insha Allah gobe za a rufe, amma dai tafsiri shi a sa alama har Allah ya koma kai rayuwar mu baɗi, ga wanda Allah ya kaddari rayuwar tana koma dawowa, kuma azumin na dawowa ya isko waɗanda Allah ya kaddara ya isko cikin mu. To insha Allah sai a san da cewa ga inda aka aje kuma ga inda za a tashi. A aqida ga da kuke gani ana ta ƙoƙarin a karantar da mutane, yadda kuka gani muna ƙoƙarin karantar da ita, haka adda wasu can masu ƙoƙarin su warware ta. Muna tunka suna warwarewa. Yanzu kowa ya san karatun da muka yi akan tawassuli. Wani da bai fice a'a ana tawassuli da albarka annabi da albarka shehu, don ba shehun kai ba, ba annabi ba, Allah kai. To wacce kai tawassuli da albarka annabi da albarka shehu, wacce kai? Kai ma annabi albarka ko kai ko Allah ya mai? Kai ma shehu albarka ko Allah ya mai? To kai wanda ya yi mai albarka bai ce a yi tawassuli da albarkar shi ba, shi ma bai ce a yi tawassuli da albarkar shi ba. Don haka duk wanda ya ce ana tawassuli da albarkar shehu ƙarya yake yi, ko ana tawassuli da alfarmar shehu ƙarya yake. Iya kawai ka ce ai mun gani in shehu ya kai ƙarshen babe na Ihya Sunna yana cewa bi jahihi inda ka, to kure shehu yayi, kure na shehu yayi. Inda yana nan sai mu gaya mai yayi kure don ya gyara. Kai ka ganin sama za ta haɗuwa ya ce shehu ya kure ko? Don shi shehu bai san, ai ya san bai hurta kure ba ce. Hamma malamin shi wanda yake akan mazhabin shi, shi Imam Maliki, ya ce yana kure yana sawaba. To shi cewa bai kure, eh Imam Maliki na kure, shehu bai kure. Saboda haka shehu lahiya lau ka kure, kuma lahiya lau aka gane kuren shi. Yau shi kai isa gane kuskuren shi, an isa a gane kuren shi, kuma an gano din dan ya riga ya hurce ne, ba da an yi mai gyara inda yana. Saboda haka muna roƙon dai Allah ya yi mishi, ya yi kuskure Allah ya yi mai. Kuma kuskuren mujtahidi in yayi to abin yahewa ne, ba mun ce Allah zai kama shi da laihin ba, amma dai kuskure ne yayi, amma ba wanda ake hawan kuskuren shi a yi ta a kai. Kwai kuskure a gane kuskure ne, in yana raye a gyara mai, in bai raye kuma a bar shi, a bar wannan kuskuren a roƙi Allah ya yi mishi. Iyakanmu da kowa kenan. Don haka ba a tawassuli da albarkar shehu, ba a tawassuli da albarkar annabi, ba a tawassuli da albarkar kowane annabi cikin annabawa, Amma in annabi yana raye ana tawassuli da neman addu'a shi, don sahabbai sun yi tawassuli da neman addu'a ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma ba wai a ce Allah don albarkar manzon Allah ba, Allah don manzon Allah, don zatin manzon Allah ba, Allah don matsayin manzon Allah ba, ba don wannan ba, ba a tawassuli da wannan, don kusan da wannan. Mu muna faɗi ku jiya, in akwai mai ja son muka ya taho ya yi jan, mu gani da mu da shi wake bisa ga hujja. Mu in mun gani ba mu da hujja gyarawa muka yi, don haka mu cigiya muka yi, wa zai gani kuskuren mu ya tauye muna gyara, mu biɗa muke yi. Don ba mu ce ba mu kure ba, amma kai ko in kai kuskure muna gaya maka kuskure kai, ko ka karɓi gyara ko ka karɓa, amma dai muna sanar da kai ka kuskure. Don haka masu tawassuli da albarkar shehu su bari, ba a tawassuli da albarkar shehu, kai ko da ko annabi ba a tawassuli da albarkar shi balle shehu. Don haka ku yi ƙoƙari ku gyara, kuma muna kira gare ku, ku yi ƙoƙari ku karanci sunna, aqida haka karatunta ake yi. Wato da rana tsaka ba za ka gano aqida ba kai tsaye sai ka tsaya ka ba da lokaci ka karance ta. To ku ba karanci aqidar ba, kuma waɗanda suka karanci aqida wai jayayya kuka yi da su. Wanda ya zauna ya ba da lokaci ne ya koyi aqida, aqida salafiyya, kuma shine zaka zo kana jayayya da shi, in ya faɗi kai ƙoƙarin warwarewa. Wallahi duk abin da ya zo ga aqida mu karanta ba ma ikon warware, don bai warwaruwa. In kana ainihin warware maganar ka da kai yi, wagga da ka hitowa cikin bakinka yanzu ka ce ba kai ne ka magana ba, kuma ka tsaye da hujja akan ba kai na kai ba, to kana iya tsaye da hujja akan abin da muka karanta na aqida cewa ba daidai yake ba. Ka san ko kai magana ya san shi ka magana ko? To duk wanda bai yarda da cewa shi wannan maganar da ka hitowa cikin shi ba, ba shi ka yin ta ba, bai iya musu shi ka yin ta, to wallahi wanda aqida bai iya musun tabbatar ta aqida salafiyya, bai iya kore ta. In ko kuna iya korewa to duk sun daga hili ga mai doki, mun ce a taho duk kuma inda kuka so a sa wuri. Mu aqida kuma ce ba daidai take karkata ta, amma a sa wuri a haɗa a haɗi mahaɗa inda za a haɗu kuma kowa da kowa, ba ɓoye ba, da fili, don addinin musulunci ba ƙwaya ba ce ba wadda ake so su a ɓoye ba, ba daga ba ce, ba abin nan ba ce, me take suna kokin, ba kokin ba ne addinin musulunci. Aƙidar musulunci ba kokin ce da ake saya da ɓoye ba. Kai addinin musulunci ɗan ɓaro-ɓaro ne a hau bari a faɗi. Don haka mu ba ɓoye muka yi ba, wanda ka ganin ba daidai muke ba, to don girman Allah ya taho mu kawo bari da shi, mu haɗu wani da za mu haɗuwa, a ba kowa lokaci ya zo. Ba ku ganin annabi Musa da Fir'auna da mutane ne da an kasa lokacin muƙabala, ya an ka ce a haɗu, wace irin haɗuwa aka ce a yi? Eh?
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Kun ga mau'idukum yawmuz zina. Annabi Musa ya ce alƙawalinmu da korar da za a haɗa ai muƙabala yawmuz zina, wata rana gare su yawmuz zina ga shekara, kamar ranar Idi ta gare su ta shekara. Sannan kowa na nan, mutanen ƙauye sun yi birni a yi bikin wannan idi ɗin, kaga kowa zai tafi da sako. Annabi Musa son ya kai sako ya isa ko'ina, ya ce to a sa ran nan kuma wa an yi husharar nasa zuha, kuma a tara mutane da hantsi, ido na ganin ido. Don haka ku taho a sa rana, ranar idi. Duk wanda ka ganin aƙidar da makarantar rawa daidai take ba, to a sa rana, ranar idi, kuma a haɗu hilin sukuwa, kowa na ganin kowa, a yi ta ta ta, mai hujja ya ɗauki hujja, makareci kuma ya gane makareci ne. Mu abin da muke fata kenan, ba ɓoye muke yi ba. Don haka magana a shige cikin zaure a yi gunguni, wannan masu gata na suke yin gunguni a cikin zaure, mu ga hili muke hitowa. A dara wata rana ce lokacin da aka yi yaƙin alƙalawa, Muhammadu Bello shi an ka aika don ya ci alƙalawa, da an ka zo alƙalawa ta buwaye shi, an ka zo an ka faɗa mana na Asama'u, Nana Asama'u tana hashin wuta, sai ta ɗauki bakin wuta sai ta nuna wajen alƙalawa, alƙalawa ta kama da wuta.
Wani gatanan ce, mu ba haka muka yi ba, kai hili muka yi to ai magana. To da wagga gatanan ta suka cin jahilai ko? Wai Bello ya yi da ya kai tabuwa yi sai da Nana Asma'u ta nuna bakin wuta, wai alƙala ta kama. To da irin waɗanda gatan suna nan cikin littafansu na tatsuniya. Don mu Raudul Janani ba mu raba shi da gatar ba, littafin tatsuniya ne na gatana ne. Gatana ga ta tsofaffin da ita da a ciki. Muna roƙon Allah ya shirya da mu.